Shine a harami.
A harami?
Eh, ba a yin aure. Ko an yi sai an ɓata shi.
A can kenan?
A Maka yi. Ki ɗaura harami, ka ɗaura harami, sannan a aure. Ko a oh.
Shi ba lada kan lada ba ne?
A wannan ai laifi ma kuka yi. Ka lullaba wannan mayafin kana labbaika Allahumma labbaika, kana "I love you, I love you" wa. In an ɗaura muku aure nan ma ya ɓaci. In kun dawo gida sai a sake ɗaura wani. To amma in ba nan ba, ai ba wani aure da za a ce babu shi, sai dai kamar an kyatul fasida wanda ba magana muke ba, kamar aure cikin idda, kamar aure kaza kaza daidai dai.
Na gane.
Amma a azumi ana ma yin auren da azumi ne?
A ana yi, amma an fiye na zawarawa a ce da daddare za a ɗaura ai ta shiga daga ciki, amma 'yan mata ba a fiye yi ba malam.
Waye ce kuwa ya hana ma a yi yan matan su?
Ai mala, ana ganin kamar su yara ne, komai zai iya faruwa.
Su ma waɗancan manyan komai zai iya faruwa. Su ba ma sun fi zakuwa fiye da yara ba.
Yara ba.
Saboda haka lallai falala ce mai daraja a yi auren da azumi, amma da sharaɗi ɗaya.
To malam.
A iya kare kai daga afkawa azumi 60 da 60. Saboda haka idan mutum zai iya kare kansa, ba wani abu da zai faru, shi kenan azuminsa da aurensa da ina.
Da azumi.
Amma idan ya zama baka da haƙuri, to ka bari sai bayan sallah.
Sai mutum ya aure.
Ai sai ya mana, to ai kar aure je jama'a.
Gaskiya ne.
Yau a ce yau ka karya 60, gobe an karya nawa?
A malam, wa duk ɗaya idan ka karya sai ka yi 60 ɗin?
Sai ka yi 60. Idan yau an karya yau ɗaya yau, nawa ake bin mutum?
60.
Gobe in ya taba ya karya?
Eh, 120.
120.
Kai.
Jibi nawa?
Malam, da 80 kenan fa.
To kaga tafiya ta tafi. To kaga wannan in san so ne sai ya ce to ke alhaji ya sai ki tafi gidanku.
Tabbija.
Eh, to kaga wannan sai a kaurace wannan. To amma kuma azumin yana kare sha'awa. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa ya ma'asharar shababi, ya ku taron yan maza, man istada minkumul ba'ata falyatazawwaj.
Sallallahu alaihi
Duk wanda Allah ya bashi ba'a to ya je ya aure. Fa innahu agaddu lil basar, domin yin auren shine abin da yake rufe wa ido ganin kalle kalle.
Na gane.
Wa asanu lil farj, aure shi yake kare wa mutum al'aurarsa, bai je yayi wani abin daban ba. Wa man lam yastadi, wanda duk bai da ba'a, ba zai iya yin auren ba, fa alaihi bisawmi.
To malam, ba a ɗin nan wadata ko ku hali ko me kenan?
Alba'a, malamai sun yi magana ba'a, wai me ba'a ɗin nan?
Shine ai, to ai kana zo malam bayan ka tafi a ce mun ana neman fassarar ta ka Wayar ka ta ki shiga kuma malam rasa.
Ita ba'a din? To alba'a, malamai suka ce sun rabu da dama. Wasu suka ce alba'a ai mu'amalar auren. Ya zama za ka iya biya wa matarka buƙata. Ka san ana lalata aure idan an yi aure aka gane namiji ba zai iya mu'amala aure ba.
A raba wai?
Ba za a raba ba.
To.
Rabawa za a yi mana, a same shi ko mai loba ko yana da wani larura ko wani abu haka. Mace a same ta ko da kari ko da wani irin wari a gaba ko da wani irin ciwo ko tana da ciwon aljini. Ka zo kai ana ango ango ango, kana matsowa ka ji mata ta dunkula hannu ta dokan ma gindin kunne, ka fita da gudu, sai ka zo ka ce mahaukaci aka bani. A to shine mana.
To amma malam, duk dai da wancan layin, idan misali aka yi hakan za a biya ka wani abu ne?
Ba za a biya ka ba, dole a biya ka. Ai wanda ai sai na Umar ma akan wannan fatawar cewa duk mutumin da aka yi wa rufa raba a cikin aure, to wanda ya masa sai ma kunshe da abin da ya kashe har sadakinsa shi ya biya shi, amma sadakin ita matar ta ci sadakinta. In dai ya kusance ta makusanta ta aure, komai za a bashi amma ban da sadaki.
Na fahimta.
Amma ma ana ganin ma lalle kai da kai mun sai ma kunshe sai ka biya ni kuɗi na wallahi. Shi kuma haka ake yi yanzu, ba za a faɗi gaskiya ba a zamantakewa ta aure, sai ka dana kana kina kuna gaya mai guduwa zai yi.
Inna lillahi wa
To wani ana yana ba da labarin wai bayan ya yi auren, yana aure sai ya samu bayan matarsa yadda ka san bayan wani irin ciwo ne, wani ɓamɓareren Tabo mai ƙirji ƙirji haka ya mamaye bayan, ya shafa bayan kawai, sai ya ji kamar yana shafo bayan kada, sai ya janye hannunsa. Aka ce yaya? Ya yi shiru. To kaga wannan an cuce shi ai.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kaga wannan zai ce ban yadda ba, an cuce ni ai. Shi yasa ya kamata mu riƙa magana ta gaskiya. Magana a cuci mazan nan da ake yi, to ai akwai sanda namijin zai gane. Idan kina da ciwo ko kana da ciwo, ko kai bazawari ne ko ke bazawara ce, lokacin da kuke tsinkar zaman soyayya kuke cewa ko Ana tsinkar fure.
Haka ne, ana tsinkar fure ba?
Sai kin bari kin ɗauko labari mai daɗi, ana shewa, sai ki ce masa, ka san wani abu? Ya ce a ba masoyiya, ban sani ba. Sai ki ce na fa taɓa yin aure.
To.
Kin taɓa aure? Wallahi na taɓa aure, amma dai ban haihu ba. Sai ki sabo wani labarin kin da ya gaya masa a nan, sai ya sani. Ba wai ki masa kumbiya kumbiya wasu ji ba za a yi aure, wani ya lallabo ya ce masa wallahi ta yi aure, caka ma da shi.
Hasbunallahu wa ni'mal
To irin wannan kun ga duk bai kamata ba. Amma aka ce wat alba'a, iya saduwa, iya mu'amala aure ka iya. Wasu suka ce a ciyar da mace, samun mata wajen zama, kula da haƙƙinta, ɗaukar ɗawainiyar rashin lafiyarta shine ba'a. Wanda duk yake da dama wannan to ya aure, wanda bai da wannan ko yana shaɗi yana da sha'awa.